جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
وكل الفكاهة ممنونة، وطول التعاشر فيه الغنى، وأخلاق ذي الفضل معروفة.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kuma sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammad Tukur wanda ke zuwa muku a wannan kafa ta Progress FM Gombe tare da Progress Radio International, wanda kuma shirin ba ku dama ku shigo ku tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a zauren nasa domin ya amsa ya kuma ba da fatawa da gurgudu. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake gabatar da shirin, kuma yau ma kamar da masu kallo ke gani malam ya kimsa ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin mu da ya gabata. Akar makalla, barka da shigowa a cikin zauren.
Barkan ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to kamar da muka saba, yau ina za mu dosa kafin mu fara bayan masu sauraro dama?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kuma yadda ka tambaya cewa ina muka dosa, ina ga mun doshi kasuwa ne.
To.
Kasuwa za mu je yau saboda wasu abubuwa da ni na gansu kiri-kiri kuma ya kamata in yi magana ko kuma in ja hankalin mutane a kansu. Ƙoƙarin ɗan adam baya sa ya samu kuɗi. Muguntar ɗan adam ba ta sa ya samu kuɗi, haka kuma tsabar biyayyarsa ga Allah ba ta sa ya samu kuɗi. Amma abin da kawai ake so shine ka bi Allah, in ya maka arziki a hanyar bin Allah ka more. Amma in ya maka arziki akan hanyar mugunta, to kawai istidraji ne Ubangiji yake maka. Kamar yadda wani mai magana yake cewa wahatuni karaman, wato kariman mata min kasrati bazlihi, wahatuni bakhilan tala umran bi bukhlihi. Yace ku zo min da wani wanda tsabar kyauta ne yasa ya mutu, sannan kuma ku kawo min wanda shi kuma wato dan rowarsa ne yasa ya samu arziki. Wato abin da yake faruwa shine mun sani muna cikin yanayi mai tsada, kuma za mu yi waɗannan maganganu ne da faɗan wasu falala na ɗan kasuwa, sannan kuma da faɗan wasu munanan tanade-tanade wanda Allah ya akan ɗan kasuwa. Kaga kenan sai ya zama wa hadaina hun najdaini, mun shiryar da kai hanya mai guda biyu, ko dai ka bi ta sharri ko ka bi ta alheri. Sannan duk ɗan kasuwa ya sani manzo Allah ya ce lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu, kai ba za ma ran ba ran da za ta mutu sai ta cika arzikinta. A wani hadisin manzo Allah yana cewa a shi arziki yana neman ɗan adam ne kamar yadda ajalinsa yake neman sa. Annabi ya ce fa ajmilu talaba, ku kyautata nema, domin ba zafin neman ku ba ne ba kuma da barbarun ku ba ne suke sa wannan. Wato abin da takaici ga wasu daga ciki, ba za mu ce duka ba 'yan kasuwa, ga wasu daga cikinsu, domin duk inda ka tara mutane akwai na kirki akwai kuma wanda ba na kirki ba. Amma ga abin da yake faruwa ba daɗi. Shinkafa muka siya Malam Abubakar, kuma alhamdulillah muka yi dan dai ihsani ne haka ba wani abu ba. Ka gane? Da safe muka saye ta 50,000 da wato da tara buhun. Amma ina jin bai wuce awa ɗaya ko awa biyu ba da muka je sai muka damu ta dawo 65.
A rana guda.
To ba ma wannan ne zai baka mamaki ba. Abinda ma zai baka mamaki shine mun sai kwano ɗaya 1,500. A buhun da muka saya Muka sake tura yaro ya sayo mana kwano ɗaya, sai aka ce 1,700 ne. Buhun a cikin buhun ne, ba ma ya zazzage wani buhu ba ne tukunna. Wannan wace irin musifa ce? Wace irin musifa ce? Ka ga dai tukunna tunda a buhu ɗaya ne, ai ba magana ma ya sake sayo wata tukunna.
Mm.
A lokaci guda wannan an saye ta da minti 40 30 tsakani 1,500.
Kuma ba ta ƙare.
Yanzu an dawo a ƙara kwano ɗaya 1,700. Wani irin abu ne 'yan kasuwan nan suke tsakani da Allah? Sannan ka duba ka gani abin da aka sai shi da safe kafin yamma ya samu ƙarin 6,000. Wani irin yaya aka yi wannan abun haka? So gaskiyar magana, 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah. Wallahi mu ba wai matsa muku muke ba, amma wallahi ku ji tsoron Allah. Domin annabi ne ya addu'a ya ce duk wanda ya ji tausayin al'ummata saboda wani abu da ya jibinta.
Mm.
Mutane suna ɗaukan wannan hadisi suna kaiwa kan masu mulki cewa wanda ya jibinci al'amarin al'ummata sannan ya tsananta mata, to Allah zai matsa masa.
Mm.
Sai suna ɗauka suna kaiwa 'yan kasuwa.
Shugabanni ne kaɗai za a yi wa.
Malamai kuma irin su Usaimin da sauran manya-manyan malamai na duniya cewa suke duk abin da Allah ya danka maka a hannun al'umma, in dai kai ne sanadiyar matsa mata, to wallahi tallahi Allah sai ya matsa maka. Ko babbar fitilar da zaka gane duk wannan abin da ake ko mai wannan halin a rana yake wuni har yanzu bai arzikin ba, kuma ga cutar da al'umma da yake, ga tsabar tsangwama musu da ake mutane, sai a fake da dala ta tashi, dala dala komai dala komai dala ta tashi, sai a yi ta ɗangwara mutane tsada.
Mu ma shinkafan gidanmu ne kan bata da alaƙa da dala in dai ba.
To wallahi wallahi ku ji abin da annabi ya faɗa, rahimallahu abdan, Allah ya yi wa wani bawa rahama ya saya da sauƙi. Annabi ne yake addu'a kuma ya sayar da sauƙi. Idan ka sai abu da sauƙi, bai kamata ka ɗauko farashin da aka sayo da tsada ka ɗora masa ba. Ba za ka shiga cikin addu'o'in annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce ɗan kasuwa nagartacce, attajiru saduqul amin, ɗan kasuwa mai gaskiya amintacce.
Mm.
Manzon Allah ya ce wannan ma'an nabiyyi, yana tare da annabawa ranar tashin alkiyama.
Mm.
Mai yasa ɗan kasuwa ba zai zamanto mai sauƙi mai gaskiya? Annabi yana cewa ni'mal mal, wato madalla da dukiyar da ta zamanto saliha kuma a hannun mutum salihi. Sai malamai suka ce akwai sifat, sifofi na sifofin ɗan kasuwa mai gaskiya nagartacce amintacce.
Mm.
Daga cikin sifofinsa malamai suka ce akwai muhabbatul khairi li ghairihi wa linnas. Ɗan kasuwa na haƙiƙa, bawan Allah salihi wanda ake tsammanin zai gamu da Allah lafiya, shine wanda annabi ya ce yana da sowa mutane alheri ma waninsa, hatta waninsa da suke kasuwanci ɗaya yana so masa alheri, ba hasada yake ba a tsakani. Sannan yana so wa mutanen gari da mutanen ƙasa alheri, don haka yana musu sauƙi. Kuma ɗan kasuwa abokinsa yana son sa, yana so masa alheri irin yadda yake ciniki shi ma haka yake. Wannan sifa ce ta ɗaya.
Mm.
Sifa ta biyu, as-samahatu fil bai'i wa shira. Ya zamanto yana da sauƙi wajen saye da sayarwarsa, yana da samaha, wato zai ci riba ‘yar kaɗan, zai yi wa mutane sauƙi, zai albarkace su, zai musu sauƙi wajen saye da sayarwa.
Mm. No.
Abu na uku, as-sidqu fil mu'amala. Idan kai mu'amala da shi zai zama mai gaskiya, ba ƙarya yake maka ba. Wadda wani kaga ƙarya zai shimfiɗa maka, ya ce shi ma bai same shi a hakan ba, kai sai ka ji cewa ba a same shi a hakan ɗin ba, alhali shi ai ba hakan ya saya ba, wai da gaske ne ba hakan ya saya ba, amma kuma ƙarya yake a ƙarƙashin ta.
Mm.
Allah yana kallon ka, kuma Allah ya san abin da ka ɓoye, Allah ya san abin da harshen ka yake faɗi, kuma ya san abin da zuciyarka ta ɓoye. Saboda haka mutum nagari ɗan kasuwa shine wanda yake asidiqu fil mu'amala, yana da gaskiya a cikin mu'amala. Yau in ka zo sayan wannan kayan in ba shi da kyau zai gaya maka wannan ba mai kyau ba ne, ga mai kyau, amma farashin su ga yadda suke, kaga dama ka zaɓi wanda kake so, amma iya gaskiya ce wannan.
Saboda haka na huɗu siffarsa shine suka ce adamu tatfifil kaili wal mizan. Idan kayansa na awu ne, to baya tauye kwanan awu kuma baya tauye sikeli. Kaga wannan ya shafi masu aunawa da kuma masu ɗorawa su gwada.
Mm.
An gane?
Mm.
Da gidajen mai duk awu suke da mizan da sikeli. Gidajen mai duk waɗannan awu suke, saboda su ma abin nan ne, mizan ne, abin awu ne. Haka masu sai da gwalagwalai, masu auna azurfa, masu wane ne, duk awu ake, kowanne auna shi ake. Masu kwanan awu kuma cikawa suke. Wannan su ne attajirai masu gaskiya waɗanda Allah yake son su idan sun yi abin da ya kamata.
Na'am.
Abu na biyar suka ce daga siffar ɗan kasuwa na gari, alqana'atu fi ribh.
Na'am.
Yana da gamsuwa a cikin ribar da aka bashi. Kankanuwar riba ya gamsu domin albarka yake nema. Ba sai ya tsuke mutum ya tsuke mutum an yi abin da ake kira alghabnu ma, shine dukan hanci, cinikin dukan hanci.
Mm.
Wanda fuqaha'u suka ce sarkin kasuwa ya kamata ya warware wannan cinikin idan an yi irinsa. To yanzu ba sarkin kasuwan ba, ciyaman ake da shi ko?
Mm.
Shi ba kuma sarki ba ne, kuma shi ma kansa bai san shari'ar Allah ba in ba isa ba. Sai in an yi sa'a ne zaka samu ya san shari'ar Allah, wanda in an cuce kan ana sai da wannan abun 1000, wani ya zo buga maka shi a 3000, to ka kai ƙara wajen ciyaman ɗin kasuwa saboda an maka gabulu, dukan hanci.
Mm.
To a musulunci an yarda ya warware cinikin, ya karɓi 1000 sa ya bashi ya dawo maka da 2000 ka, saboda zaluntar ka idan baka san abun ba.
Na'am.
To babu irin wannan, ya samu gamsuwa a cikin ribarsa. Abu na shida shine al-iltizamu bil uhudi wal uqudi wal wafa'i biha. Dan kasuwa na gari nagartacce wanda za a tada shi da annabawa shine wanda yake lizimta ma kansa cika alkawari.
Na'am.
Ma'ana yanzu zaka zo kai ciniki ka ba da advance misali, sauran kuɗi sai bayan sati zan kawo.
Mm.
To wannan zai iya tsayawa ko da wani ya zo ya sai kayan fiye da yadda wancan ya saya, ba zai sayar masa ba. Wannan shine al-iltizamu bil Uhud, ya lizimci cika alkawari. Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum fatadhilla qadamun ba'da subutiha wa tazuqu su'a bima sadattum.
Mm.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku zamanto irin wata mahaukaciya wanda sai a kulla sai ta yi tuka ta kada zare ta kada zare ta tsintsinka. Kar ka zama ɗan kasuwa kamar wannan, in an yi ciniki da kai an baka a Dubai ko wani ya zo ya ƙara baka da halin sayarwa, ka zama mai alkawari, kai ne kake tare da annabi. Amma inda za ka warware ka ce to mun sayar da kayan nan saboda wani ya zo ya ba mu riba fiye da yadda ka ba mu, kai mahaukaci ne. Haka Alkur'ani ya siffanta ka, ya ce kar ka zama kamar waccar mahaukaciyar wanda take tukan zare da abawa sai ta tsitsinka shi. Ka san bayan an kulla abu ne yanzu ka tsitsinka shi.
Mm.
To kar ka zamanto irin wannan. Sannan akwai abin da ake kira wai adabul aswaq, shine ka zamanto cewa mai yada sallama ko a cikin kasuwa ne.
Mm.
Sannan ka zamanto mai al'umurni da abu mai kyau da hana abubuwa na abuna nan ayyuka. Abu na tara malamai suka ce alman'u min as-sakhbi wal aswatil wato mu'ziya.
Na'am.
A kan cikin kasuwa akwai iface iface, manzo Allah ya ce a daina irin wannan ifo. Kawai lebura in ya sha ruwa ya sha ruwa ya ci dan wakensa a kasuwa sai kore ifo a cikin kasuwa. Ya kamata sarkin kasuwa ya hana shi, dan manzo Allah ya ce waɗannan asuwa duk ba su da kyau, suna samar da matsala.
Mm. Na'am.
Suna samar da matsala. Dan haka dole ya zamanto cewa a kyautata al'amura su zamanto nagartattu. Abu na goma, adamul infaqi sil'a bil halafil kadhib. Duk ɗan kasuwan da yake son yayi albarka kada ya rinka rantsuwa wajen sayar da kayansa akan ƙarya. Manzo Allah ya ce rantsuwa akan ƙarya tana shafe albarka, tana cire albarkar kasuwa, ba ta sa a samu albarka.
Na'am.
Sannan an-nushu lin-nas, abu na 11.
Mm.
Ɗan kasuwa nagartacce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so kuma zai tada shi tare da annabawa a cikin jama'ar annabawa, yana yi ma al'umma sauƙi. Shine abin da annabi ya ce idan saya saya da sauƙi zai sayar da sauƙi, kuma idan zai yi hukunci ma zai yi da sauƙi.
Mm.
Abu na 12 shine al-bu'du anil ghish. Ɗan kasuwa nagartacce wanda Allah zai tada shi tare da annabawa baya yin gishi.
Mm.
Shine Ka haɗa mummunan kaya da kyakkyawa ka rinka sayarwa mutane, ko ka gauraye mummuna da kyakkyawa, ko kuma ka zuba ma wani abu kaya wanda zai zamanto ya canza shi ko ya ƙara yawansa bayan in ya tsantsame ya zamanto ba haka yake ba. Kamar yadda kila za a iya barbaɗa ma garin kwaki ruwa zai iya kumbura, ko za a iya zuba ma shinkafa ruwa za ta iya kumbura, ko za ka iya sa gulob mai saka kaya yayi kyau amma ba mai kyau ba ne. Mutum ya zo siya da daddare sai gari ya waye gaba yadda za a da safen ya dawo ka ce masa kasuwa ƙarya ne. A kasan akwai masu yin wannan, ai kasuwa ba to kasuwa ba ƙarya ba ne, amma kai ƙarya.
Kasuwa ba ƙarya ba ne.
To ire-iren waɗannan duka duk wani wanda zai gishi akan kayansa annabi baya son sa. Man gashana fa laysa minna, annabi ya ce wanda ya gishi baya tare da mu. Duk waɗannan da 'yan kasuwa Allah yake magana. Abu na 13 shine al-bu'du anil ihtikar, shine ya nisanci ajiye kaya, ɓoyewa. Kamar yadda yanzu ɗazun nan an ce mana shinkafar ma babu a kasuwar, wato an kama ta an ɓaɓɓoye, suga ma mun ji labarin ana ɓoyewa, duk da yau ba mu tabbatar ba, amma ana ɓaɓɓoyewa.
Haka ma.
Saboda ka san wai ana tunanin January ne ko Disamba za a yi ƙarin farashi. Kiri-kiri na je sayan wani abu, wani wallahi ya ce ma malam ka saya saboda 1 ga wata wallahi za a ƙara kayan. Wallahi abin da ya gaya mun kenan.
Muna
Abin 200,000 ne na zo sayan sa, ya ce min malam ka saya. Wallahi ɗan kasuwa watakila yanzu yana jina, ya ce ka saya 1 ga wata za mu ƙara kuɗin. Kaga tun ba a je lokacin ba, sar sun yanke hukuncin za su yi ƙari. Ko kamfani ya ƙara ko bai ƙara ba dai za a yi ƙarin. ‘Yan kasuwa ku ji tsoron Allah, wallahi wannan al'ummar a ƙarƙashin ku tana nan, kuma Allah yana nan a saman ku. Allah yana nan a sama da ku. Saboda duk wanda ya ci zalunci mutane dan ba wani ba komai ba, to wallahi ya jira. Albu'du wato an ta'amuli bir riba, ɗan kasuwa nagartacce nesa da ta'ammuli da riba. Daga cikin munanan ɗabi'u da ‘yan kasuwa waɗanda annabi ya ce at-tujjar mal'unun, cewa ‘yan kasuwa la'anannu ne, illa man ittaqallah. Annabi ya ce sai wanda ya ji tsoron Allah, amma dukkan su gaba ɗaya sai da Allah ya tara, annabi ya tara su, ya ce la'anannu ne sai dai waɗanda suka ji tsoron Allah a cikin. Ko ba yadda muka iya dole sai mu faɗa. Saboda idan kana so kawai ka fita daga ciki shine ka dawo cikin masu tsoron Allah ɗin, kuma ka yi ma al'umma sauƙi. Alaba shi dole ne mu gaya maka gaskiya domin abin ne ta kama. Saboda wasu tsadar da ake ta kuka ba kamfani ba ne suke yin ta, ƴan kasuwar ne suke yi. Wala baka ta za a yi ka kaddara cewa abin da aka saye shi ɗazu ɗazun nan awa ɗaya a buhu ɗaya 1,500, yanzu mun dawo za mu ƙara kwano ɗaya ka ce mana 1,700.
ba abun da mutum zai gaya maka akan wannan babu.
Ta yaya ake a buhun ne yanzu kamfanin suka sake ƙwacewa suka ƙara maka kuɗi? Ba gaskiya ba ne. Kuma yadda ka sayar mana 1,500 ka ci riba, amma yanzu labari ka ji kawai shi yasa ka ƙara 200. Ka gaya mun yadda za innama baghayukum ala anfusikum. Allah ya ce zaluncin ku duk akan ku zai ƙare. Ni ba zuwa gona. Yadda ya kanna wa mutane tsada saboda shinkafarsa, to kuma zai shiga hannun mai sai da yadi, ko kuma zai je ya shiga hannun mai sayar da lemo da ayaba, ko kuma zai je ya shiga hannun wanda yake sai da mai, ko zai shiga hannun mai sayar da atamfa ko yadi, ko zai je ya shiga hannun mai sayar da mota ko mashin.
Mai.
To duk in haka za mu yi ta yi, innama baghyukum ala anfusikum. Allah ya ce zaluncin ku duk akan ku zai kare.
Gaskiya ne.
Kan na mana tsadar yadda ka ga dama, kai ma sai Allah ya kawo mai maka tsadar yadda ya ga dama. Ba shi ba ne dai? Da haka za mu kare kuma mu koma gurin Allah, ba mu da kima, ba mu da daraja, saboda mun cuci junanmu, mun zalunci kanmu, kuma dukiyar mun batta a duniya. Duk waɗannan da kake kallo sai ka ga mutum ya wuni a rana, wannan shinkafa da waken da yarinya ta dafa ta shigo kasuwa da shi ita yake ci, ba wani abu ne, kar ka ɗauka wani abu ne, ba wanda yake jin daɗi a ciki. Shi ma ba zai ci da nama ba, kuma rana ce take gara shi, kuma zaluntar abokansa yake, zaluntar ƴan uwansa yake. Shi yasa Allah ya tattara mu gaba ɗaya, tattara mu, ya ce innama baghayukum ala anfusikum, zaluncin ku zai kare akan ku, ni ba zai zo gona ba, in ji Allah. Algishu, wasu kuma su yi gishu, su ɗebi mummunar shinkafa ko mummunar masara ko wane ne sai a haɗa a gauraya, a fita bayan gari a je a mata wani tsari, a zo a zuba wa mutane a sayar musu, A samu kuɗi a koma gida a yi ta munshari, ana ganin an huta, ba a huta ba wallahi. Ba za ka huta ba wallahi, kai ma ba abin da za ka ji daɗi, ba a huta ba. Ba daɗin da za a ji, kuma kuɗin in yawa sai sun zama masa musifa, saboda danna mutane da zaluntar mutane da azabtar da mutane. Haka aka tara kuɗin aka je banki aka saka su. Wani ma in ka ga rigarsa ba wani abu ba ne wallahi, suturar da yake sa ma ba wata aba bace, saboda Allah bai yadda ba. Duribat alaihim zilla, ya ce wallahi sai na buga musu kaskanci, ba dai zalunci suka sa a gaba ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Ya za a yi ka kaddara cewa a sai wannan buhun shinkafar 59, yanzu mun dawo za mu ƙara buhu ɗaya ka ce mana 65.
6,000 ina ta
Ta idan aka samu wannan ƙarin? Wallahi a ji tsoron Allah, na rantse da Allah, Allah ba shi da dangantaka da mu ta ko'ina, mu bayi ne kawai.
Shikenan.
Bayin Allah ne, saboda haka in Allah ya ga dama, kuma da zaluncin mutum ɗaya Allah zai iya azabtar da ƙasar nan in ya ga dama. Mutanen Annabi Musa sun yi ta roƙon ruwa, mutum ɗaya ne hana a ba da ruwa, kuma ƙarar Allah ya fito ya ce akwai mutumin da dan shi ba za a ba ku ruwa ba. Saboda haka musifar za ta shafi kowa ne. Sannan at-tadlis shine ɓoye aibin kaya. In ya sayar maka da kaya ya san da aibin kuma ba zai faɗa ba. Al-ihtikar shine ɓoye kayan, a saya a ɓoye saboda talaka su sha wahala, sannan sai a fito da shi. Mutum ya ce akwai wani wata shekara ya taɓa gaya mana, an ce wai ajiyar abinci ba kyau, Allah ya la'anci masu yin wannan da niyyar sun ajiye da tsada. Ya ce amma dai mun samu kuɗi.
Amma dai.
Eh, amma dai duk da la'anar kenan, amma dai mun samu kuɗi. To wannan ina imani?
Mun samu la'anannun kuɗaɗe kenan.
A shi ai ba la'anannun kuɗaɗe ba ne, shi karan kansa ne la'anannan ai.
Subhanallah.
Ai ba kuɗinsa ba ne. Irin abin da Allah ke faɗa ne, khasiru anfusahum, sun yi asarar kansu da kansu. Amma kaga ɗan kasuwa mai gaskiya, annabi ya ce yana tare da annabawa. Wannan ai falala ce ba ƴar ƙarama ba. Ni'mal malu salih fi yadin salih, madalla da dukiya nagartacciya a hannun bawan Allah nagartacce. Wannan Allah baya son sa. Alhalafu bil kadhib, rantsuwa da ƙarya. Adamu ta'amuli lin nasi, za ka gan shi baya son ya mu'amala da mutane mu'amala wacce take mai kyau. Sai son dukiya. Ana son dukiya a tara ta, musamman abin da ya shafi ɓoye kaya. Ana ta ɓoye kaya a yanzu a 'yan waɗannan kwanaki, ana ta ɓoyewa ba don komai ba saboda ana tsammanin farashi zai tashi. Don haka wasu sun saya su fito da shi ma yanzu mutane su saya sun ƙi. Sai ga mutum dan munafurci ya je ya ɗebo kamar buhu 6 ko 7, sai ya zo ya ajiye a bakin shagon sa wai ya ƙare ne. Kuma wannan ɗin ba za ka iya sayan sa ba.
Kuma su yana ne yana makare.
Eh, kuma su to yana nan yana makare wai saboda kawai duk shekarun da kai baka samu kuɗi ba sai yanzu ne za ka samu kuɗi. Je kai ta tarawa.
In Allah ya ga dama
Allah ya kawo mana abin da za mu saya, kai ta tsadarka. Yadda muka ci shinkafa da wake haka za ka ci. Rigar da ka sa haka ake sawa, kai ma ba wani abu ba ne, ajiya ce aka baka, wahala kake sha, sai zunuban da ka ɗora ma kanka. Ba wani daɗi, ba wani ba wanda zai matsa ma wannan al'umma Allah ya bashi jin daɗi, wallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Shi yasa ma annabi ya ce man ihtakara fa huwa khati'un. Duk wanda ya ɓoye kaya saboda ya tsada ya fito ma al'umma ya gasa su, ya ce khati'un, mai kuskure ne. To in yaji an ce mai kuskure ne zai ɗauka kamar abu ne mai sauƙi. Sai malamai suka ce a'a, ai Allah ya faɗi irin wannan kuskuren, ya ce la ya'kuluhu illa al-khati'un. Masu irin wannan su ne za su ci kaya mai abin nan a cikin wutar jahannama. Kar ka ɗauka ka na kuskuren, a kuskure wannan irin wannan mai sauƙi ne, ba shi yake magana ba. Kuskure ne na wanda zai kai ka har cikin wuta, kuma za ka ci kayar da yi a ranar tashin alkiyama. Saboda ka yi wa mutane ba daidai ba, ka azabtar da mutane saboda wani abu. Imamun Nawawi cewa yayi a Nailul Awtar yake cewa al-ihtikar muharram, ya ce ka ajiye kaya ka ɓoye ana buƙatarsa don kai wa mutane tsada. Kar fa ka ɗauka sai kayan abinci, wallahi ba sai kayan abinci ba. Malamai suka ce ko gawayi ka ɓoye in dai wai so kake sai al'umma ta sha wahala, ko barkono ka ɓoye in dai kana son sai al'umma ta sha wahala ta yi kuka, ai dama wahala ce Allah baya son al'umma ta shiga.
Duk wanda ya ɓoye wani dan ya wahalar da al'umma, ko ba kayan abinci ba ne, ya shiga cikin haram. Ko ba kayan abinci ba ne, buƙatar ka shine al'umma ta sha wahala dan wannan kai, to zaka gamu da Allah. Shi yasa annabi ya ce aljalibu marzuqun wal mu'takir mal'unun.
Na'am.
Hadisin Ibnu Majah.
Kaji mal'uni kama ta ɓaci.
Aljalib wanda zai je ya nemo kaya ya zo ya sayar wa mutane da sauƙi, annabi ya ce marzuqun, wannan za a azurta shi.
Mhm. Mhm.
Allah zai azurta shi da kwanciyar hankali, da sabon ni'ima, da jin daɗin dukiyar.
Mm. Mm.
Duk Allah zai azurta shi kuma da riba mai albarka.
Mm.
Wal muhtakir, wanda zai ajiye ya saya ya ɓoye sai al'umma ta yi kuka ya fito da shi, annabi ya ce mal'unun, tsinanne ne.
Mm.
Shi tsinanne ne. Yanzu labarin da yake riske mutane, shinkafan nan da wani ne duk an je an ɓoye su. Ka shiga kasuwar nan da kyar ka samu shinkafa.
Wai kaka muke fa yanzu.
Saboda an ɓoye. Ɗazun nan na tura yaro ya je ya duba, ya je ya siyo kasu, babu shinkafa. To me kenan? Haba jama'a, muna da'awar bin annabi, muna cewa mu mutanen annabi ne, mu ne za mu zo masallaci mu tsaya mai sallah, kuma mu ne ba mu da tausayi, mu muka fi kowa ke ƙasar zuciya. Duk rahamar da annabi ya zo da ita, duk tausayin da annabi yake da shi, kai yanzu za ka ɓoye kaya saboda tunanin wai za a yi farashi. Ka bari mana sai in ya tashi, in ka so mai tsada ka zo ka sayar wa mutane da tsada. Wace irin al'umma ce da take cewa annabi a bakinta amma ba ta ƙaunar aikin annabi?
Gaskiya dai kam abun dai sai
Wace irin al'umma ce? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Ya zo cikin hadisi na abin nan yana cewa man ihtakara ta'am, wanda ya ɓoye abinci 40 laila, kwana 40. Da wannan yawanci suke fakewa cewa in baka ajiye ya kai kwana 40 ba, me manufarka? In ba bai kai kwana 40 ba, manufarka shine ka matsananta ma al'umma.
Mm.
Shi yasa ai mai alhalal wal haram ya ce idan ka sai kaya ka ajiye ko bai kai kwana 40 ba misali, sai kayan yayi tsada, zaka ji daɗi ko ba zaka ji ba?
Daɗi.
Mutum zai ji daɗi saboda yayi tsada ya ci riba bai kai kwana 40 ɗin ba. Yace wannan jin daɗin da kai al'umma kuma tana kuka, shi yasa aka tsine ma albarka. Saboda yanzu al'umma tana kuka, kai kuma kana jin daɗi. Sai kuma kayan sai ya faɗi, zaka ji haushi?
A'a.
Zaka ji haushi saboda kayan ya faɗi yanzu, al'umma kuma za ta ji daɗin sauƙin da ta samu na ya faɗi.
Kai kuma ka faɗi za ka ji haushi.
Kai kuma tun da kana jin haushin al'umma Allah ya ba ta sauƙi, to shi ma ya sa an tsine maka albarka, ba mafita kenan a ciki.
Subhanallah.
Ba ta inda zaka fita sai ka bi Allah. To da haka mutane su sani. Sai hadisin Ma'qal wanda aka karɓo shi daga ɗan Yasar, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan shi yafi kowanne ma hatsari.
Na'am.
Shi yafi kowanne hatsari. Hadisi mai namba na 2281
Mm.
yake cewa man dakhala fi shay'in, wanda ya shigar a cikin wani abu min as'aril muslimina, daga farashin kasuwa, ba kaya bai tashi ba, kawai kai ka saka kayan ya tashi, saboda watakila kai ne dila, kana da su barkatai a cikin sto ka aje, kai ka shigar da farashin ƙarin kaya, ba kamfani ta ɗaga shi ba.
Mm. Na'am.
Wanda duk ya shigar da farashin kaya kamfani ba ta ɗaga ba, shi ne kawai dan yana jin shi dila ne ko dan wani abu ne kawai ya saka wannan abun ya ƙara farashi ya shigar da shi, saboda babu yadda za a yi, li yughalliyahu alaihim, domin ya tsadantar da abun akan mutane yayi wannan, kana haqqan ala Allah, ya zama wajibi akan Allah shi kuma an yaq'adahu bi azmin minan nar, zai zaunar da shi a wani guri mafi girma a cikin jahannama ranar tashin alkiyama.
Inna lillahi wa inna
Wannan shine fi kowanne bala'i.
ilaihi.
Ka ji tausayin kanka ɗan kasuwa da kake saurare na, ka ji tausayin kanka wallahi, ka ji tausayin kanka, domin duk yadda Allah ya karɓi rayuwa aka saka ka cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙarya ta ƙare, kuɗi ba su zuwa gurinka. Abin da ka aikata ɗin nan shine mutumin da haka kawai shi zai, saboda yana da shi, saboda kayan wai nasa ne,
Mm.
kawai ga farashin da ake, ya shigar da farashi, shine dalilin ɗaga tsada a kasuwa. Ɗaga tsada, yanzu aka samu wani ya ajiye tirela 7 sama da haka, to ba kayan shi kaɗai yake da shi, saboda haka sai ya shigar da farashi mai tsada Duk gari sai ya ɗauki zafi.
Mm.
Manzon Allah ya ce wannan mutumin ya zama tilas akan Allah sai ya zaunar da shi a cikin jahannama ranar tashin alkiyama, sai ya bashi gurin zama a jahannama, zai bashi masauki a cikin jahannama ranar tashin alkiyama. Saboda ka ji tausayin kanka. ‘Yan kasuwan nan ku ji tsoron Allah, wallahi abin da ba a ɗaga shi ba ku daina ɗaga shi, abin da ba a saka masa yayi tsada ba ku daina tsadantar da shi. Duk wanda ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi, saboda addu'ar Annabi ta same shi, Allah ya maka rahama wanda ka saya da sauƙi kuma ka sayar da sauƙi.
Mm.
Idan ka sayo wani da tsada, sayar da tsada, ba wanda ya hana ka.
Mm.
Amma kayan ka saye shi da araha, kuma yanzu ka zo ka rinka kannawa mutane tsada. A'a, man ihtakara mal'unun, wanda duk ya ajiye dan ya tsarabtar da mutane ya tsadantar da shi, Allah ya tsine masa albarka. Ni ba ni ne nake magana ba, amma jan hankali ne. Saboda haka mu sani Allah yana son ‘yan kasuwa salihai nagartattun bayi. Attajiru saduq, ɗan kasuwa mai gaskiya, ma'an nabiyina, yana tare da annabawa ranar tashin alkiyama. To kaga ko kamata yake gaskiya, kamata yake sauƙi, ka shiga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka ɗan fara wa mutane tsada, ko kuma ka ɓoye kayan, ko kuma ka ƙara farashi dan dai ka azabtar da al'umma ka tara kuɗi. Na rantse da Allah kuɗin ba za su amfane ka ba, wallahi ba za su amfane ka ba. Za dai kai ta tara su ka zama mai ajiya, ko ba amfanin da za su maka. Wani ɗan lokaci kaɗan a samu, ta ma a zo a hana ka, ba za ka ci naman ba, ba za ka to me ne ma ci, me a ciki? Ai gara ka sauƙaƙa wa mutane su ta maka addu'ar albarka. Sai Allah ya yi daga ka sauƙaƙa kayan fa duk gari sai ya ɗauka.
Sosai.
Wallahi kana sauƙi an dinga maka addu'o'i kenan na alheri.
Ƙwarai.
Kana yin tsada kuma ba mai kula da kai, ba wanda ya san da kai, kuma haka Allah zai shura ka wallahi. Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Kan wannan gaba da muke, akwai wata muhawara da muka taɓa tafkawa da wasu ɗan kasuwa akan irin wannan, a ji labari abu ya tashi ɗin nan, wanda su suna da kaya, sai suka ji labari kamfani ta ɗaga kaya. Idan suka sayar a tsohon farashi ba za su iya siyo sabon ba wai saboda sabon farashi.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Yawwa.
Tsaya tsaya.
Na'am.
Wannan duka tawili ake ma Ubangiji, wanda ba daidai ba ne ka rinka yi ma Allah irin wannan.
Na'am. To.
Ai Allah shi ya kawo sauƙin, kuma shi ya shar'anta cewa in ka saya da sauƙi ka sayar da sauƙi, in ka sayo mai tsada ka sayar da tsada.
Mm. Mm.
Wa ya ce dole dan na sayo buhu 30 dole in na koma sai na sake sayowa 30? Wa ya faɗa? Waye ya ce dole idan kayan na sayar da shi sai na sayo wanda ya fi shi? Wa ya faɗa?
To ka gani muhawarar da muka yi na'am.
A'a tsaya dai, waye ya faɗa ka gaya mu? Shi ga annabi cewa in ka saya da sauƙi ka sayar da sauƙi.
Da sauƙi. Mm. In ka siyo da tsada da tsada.
Dole dai wancan da ka sayo da sauƙin ba riba ka ci ba, wanda za ka sayo da tsadan ba sai ba za ka ci riba ba, to me a ciki?
Mm. Mm.
Wannan zancen banza ne da tawili wanda shaidan yake sawa mutane. Idan ka sayar da yanzu wannan na sayar ai ba zan iya sayo wani ba, to dole ne dama sai ka sayo wancan.
Mm.
Ai maganar ba maganar riba ake ci. Da sai ka ce mana in ka so mai tsadan faɗuwa za ka yi, amma baka ce faɗuwa za ka yi ba. Wai dalilin da kake kafawa shine yawan kayan bai kai wancan ba.
Mm.
To dama wa ya ce dole yawan sa sai ya kai wancan?
Mm.
Ai annabi ya san da wannan, ya ce in ka saya da sauƙi ka sayar da sauƙi, shine ka bi annabi. In ka koma yayi tsada ka sayo rabin na da, shi ma dai kuɗin ka ba su faɗi ba, abin da zaka ci ribar zaka ci ci. Wancan kuɗin da ba su faɗi ba, ko sun faɗi?
Ba su faɗi ba.
Yawan kaya ne ya ragu.
Mm.
To kuma ya ce dole dama yawan kayan sai ya zama daidai.
Wato ba su da wata hujja.
A wannan zancen banza ne malam, zancen banza ne kawai. Zancen banza ake wa mutane, kuma duk hanya ce wacce za a bi a yi wa mutane tsada.
Mm. Shi ma sai mutum ya kare shi?
To me yasa annabi ya ce in ka saya da sauƙi ka sayar da sauƙi?
Mm.
Yanzu sai ka je wajen waɗanda suke watakila ba musulmai ba a cikin a wasu ƙasashe daban, sai ga kaya iri ɗaya ne da komai, sai ce maka farashin wannan kaza ne, farashin wannan kaza ne.
Mm.
Saboda farashin wannan an siyo shi da sauƙi shi yasa ya zama kaza. In ka ga dama ka ɗauki wannan, in ka ga dama ka ɗauki wannan.
In ka san baka da ƙarfi ne kuma iya daidanka, iya daidan.
Farashi da iri ɗaya ne, wannan mai sauƙi ne, wannan kuma yana da tsada. Saboda su sun yarda cewa ba za a sayar da abin da yake ya an siyo shi da sauƙi kuma sai an tsananta masa a ciki ba.
Saboda annabi ya yi addu'a, duk wanda ya tsananta wa mutane to zai gamu da nasa tsananin. Sannan kuma duk wanda ya rangwanta wa mutane, Allah zai rangwanta masa. Me yasa ba za ka ji wannan ka'idar ba?
Shikenan ka huta. Abin da na fahimta kawai su ba sa son su shiga su zama sun shiga cikin wanda za su sha wahalar ne Sai ka Allah sauwaƙe.
Malam, ina son ka gane mutanen da suke son kuɗi ba ta duk abin da za ka gaya musu ba yadda za su yi ba. Kawai kuɗin su suke duba. Ba a yi lokacin da aka zo aka yi canjin kuɗi naira da naira fa ake saya. Haramun ne a fili, kuma 'yan kasuwan nan da yawa sun yi wannan.
Wannan
Har ma wani cewa yake wannan ita ce ribar, to in ita ce ribar sun ci ribar.
a'udhu billahi.
Duk an gaya mana wannan bakin saboda kawai wai kai wai yanzu dan ka gaya wa mutane ma ga hanya za su bi su shiga aljanna, a kai duk ma yanzu tukunna gaba za su saka ka. A nan ƙasar aka zo da aka canjin kuɗin nan, naira fa tsohuwar naira ake zuwa a saye ta kusan rabin sabuwar naira. Ka ba da dubu naira dubun ka tsohuwa a baka 500 ko a baka 800.
Saura kaɗan ta zama. Allah ne kiyaye ma, saura kaɗan ta zama kuɗin cizo.
800 kuma wannan kowa duk duniya, duk malaman duniya ba wanda bai ittifaki akan riba bace, ba a taɓa samun saɓani ba akan wannan. Amma haka ake yin wannan a cikin kasuwan nan ake waɗannan abubuwa. Mu ma muna faɗa ne saboda mu kuɓuta, dan kada a ce mun yi shiru. To mun faɗa da gwamnati da ƴan kasuwa da kowa, ba wanda ba mu gaya masa ba. Saboda haka mun gaya ma kowa, ko lahirar aka je to Allah ya shaida, sai ko wannan microphone din zai shaida,
Gaskiya ne.
ko shi sai ya yi shaida ranar tashin alkiyama cewa an faɗa. Saboda haka mutum yana so ya bi Allah, ba ka so ka bari ka je ka yi duk abin da za ka yi, ranar mutuwa za ka yi bayani, kowa zai koma wajen Allah kuma sai ya yi bayani.
Ne. To muna godiya. Kafin mu je ga masu sauraron namu, akwai tambaya guda ɗaya wadda tana da alaƙa da wannan gaba da muka sauka kai na maganan musamman abin da ya shafi awu ɗin nan. Don ko ba yau ba ma akwai kwanakin baya da suka wuce kayi magana zazzafa akan wannan maganan gishu kenan, wadda wani bawan Allah ne ya bayar a siyo masa shinkafa cikin kasuwa ɗin kwano 8. Aka je aka auno aka dawo da ita gida, sai aka gwada da gwangwani ɗin nan wanda ake auna gwangwani na madara, sai aka gwada sai aka ga ta dawo kwano 7 a lissafin gwangwani. Sai aka sake mayarwa suka sake aunawa a can ta zama 8. To shine sai labari ya zo cewa ai akwai wani sabon kwano da aka kawo ya shigo kasuwa, wadda an yi masa wasu dabarbaru ta yadda an matse shi ba zai ba da abin da ake buƙata ya zama ya cika adadin abin da mutum yake siya ba. A irin wannan kwanon da kuma da irin yanayin da ake ciki a yanzu, menene hukunci na wannan kwanon da kuma abin da ake aikata?
Na farko dai kwanon awo hukuma ce take tantance shi kuma ta sayar da shi. Idan ba ta yi aikin ta ba to wannan kuma Allah zai tambaya ita kanta hukumar. Hukuma ne ya kamata su samar da kwanon awo, wanda kuma duk aka same shi yana amfani da kwanon da ba hukuma ce take amfani da shi ba, to ya kamata a hukunta shi. Shari'a tana da tsari, ba hauka take ba, ba ta barin kowa sakaka. Shi yasa Sayyidina Umar yake shiga kasuwa, yake kallon me ake yi. Idan ya tambaye ka ma hukuncin kasuwanci baka san zai ce rufe shagon.
To.
Sai ranar da kai karatu ka san shari'a, ya ce saboda kasuwa 90% ko 70% na arziki a kasuwa yake. Ka gane? Kuma da liman da namiji da kowa da kowa da ka sani sai ya hada da kasuwa yake rayuwa. Ba wanda baya shiga kasuwa. In ma baka shiga ba za a shiga maka a sayo maka. Shi yasa Umar bai yadda ya bar kasuwa ta zamanto tana mu'amala da dukiya ta haram ba. Saboda haka wannan kwanon da kake magana wanda hukuma ta yadda ne a yi aiki da shi, idan hukuma ce ta yadda a yi amfani da shi to sai a karɓe shi a haka. Amma idan ba hukuma ba ce haka kawai aka bar mai awun ɗan kasuwa yana yin abin da ya ga dama, to hukuma ta shiga. Na san karamar hukuma ya kamata ta zamanto tana da kwanon awo. Abin da na sani kenan, ban san dai a yanzu ba. Amma da na san cewa hatta kwanukan awo za ka ga an sa LGA ne a jiki.
Lokacin da Najeriya mudu aka rubuta.
Yawwa, to saboda haka kaga kenan na hukuma ne. To wannan shi ne ake amfani da shi. Sannan kuma shi mai saya Idan an yi amfani da wancan kwanon, ba dama bace ya je ya amfani da gwangwani, saboda da ba da gwangwani aka auna ba. Kwano daban yadda aka saka shi. Zai iya yiwa kwanon da hukuma ta yadda da shi ba dole sai ya kai adadin gwangwanin ba. Don haka awu da gwangwani wani abu ne wadda wani ya shigo da shi, shi ma dan yana son ya wani abu. Amma ma dama kwanon da aka ce a yi amfani da shi, da shi ake amfani, ka zo ka gwada da gwangwaninka sai ya zama ya fitar da kwano 7. Sannan aka sake komawa sai aka samu kwanon da ake awu da shi ya fitar da kwano 8. Kuma hukuma ta yarda da kwano. To waɗannan su ne akan gaskiya. Kai mai gwangwani ba za mu karɓe ka ba domin hukuma ba ta saka ka a cikin layi ba. Kuma ba wanda za ka zo sayan shinkafarsa, ka gane, ka zo sayan shinkafarsa kawai sai ka ce da gwangwani za a auna maka. A gidanku watakila ka sani gwangwani 8 ne misali yake kwano ɗaya, a ce sai an gwada maka da shi. A ba za a yi wannan ba, tunda hukuma ba ta sa gwangwani a yawo da shi ba. Na fata ka fahimci magana.
Na fahimta.
Don haka ba zai je gida kuma ya sake awo sannan ya dawo ya ce kaza ba. A'a, a lokacin da aka auna masa, idan ya yarda da kwano, ya yarda da kwano, in bai yarda da kwano bai ce bai yarda da kwanon ba tun a lokacin.
Tun a lokacin kawai.
Sannan kuma akan wannan ɓangaren muna son gaskiya gwamnati ta shiga da hukuma irin yadda da ake, domin da akwai sauran kamar yadda ake taitaye mutane su bi gaskiya. Kwanon awu na hukuma ne ya zamanto da shi za a yi amfani, kuma duk wanda ya zo saya kwanon hukuma ne a rubuce, in kaga an buga gindinsa to shi kenan kar ka saya, shi ne gaskiyar magana. In kuma kaga an moka da shi to kar ka saya. Amma kwanon hukuma da ta ajiye kwanon yadda yake to da shi za a ci gaba da sayarwa, kuma shi ne kuɗin da aka sa, kuma shi za a rinka biya. Amma ba daidai ba ne mutum ya je auna da gwangwani kuma sannan ya dawo ya ce dan gwangwani ba abun awu ba ne,
Gaskiya.
ba abun awu ba ne, saboda haka ba za a kafa hujja da shi ba.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa.
A karamakallahu 08028111738 ga masu sauraron mu za ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shirin kai tsaye. Bari mu je ga masu sauraron. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, ke magana?
Muka ya ce da malam muna musu barka da haka.
Muna godiya.
Muna godiya da yadda malam yake jan hankali dangane da yadda za mu gina kula da addini, yadda za mu da rayuwarmu. Idan Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarmu mu samu ainihin lahira mai kyau. Muna magana da baburan kwanta daga malam Sidi.
Na'am.
Ni ne sanin da cewa malam shi ne akwai matsala, matsalar shi ne ya kamata kuma su sa ido. Babban matsalar da yake kawo da ni a tunanina shi ne ƙungiyoyi na 'yan kasuwa su suke control na ainihin buƙatu na kasuwa. Ya kamata da malam ya ji hankalin gwamnati. Gwamnati ta sa ta rushe ƙungiyoyin kasuwa na ta sa ido ya kasance duk mai kaya ya sa farashi yadda yake so. Amma yanzu misali ko da kasuwanni da ake zazzaga wannan, misali ko malam tudu ko baje ga sai ka samu mai kuɗi ne da kuɗin sai yake ga yadda farashi yake, da hakan kuma farashin zai tafi yadda zai sayi buhuna misali. Wanda ke gaskiya sa ido a kan ƙungiyoyin 'yan kasuwa ko 'yan lemo ko 'yan shinkafa. Wannan shi ne babban matsalar mu a ƙasar nan. Wannan shi ne rukun da ke da hankali da iya gwamnati a kai ta sa ido a kan ƙungiyoyin 'yan kasuwa.
Na'am. To muna godiya, ita ce ma maganar da ka sauka kenan kai kafin mu.
Eh, wato ka san akwai wani littafi da ake kira wai wacce demokuraɗiyyar.
Na'am.
Sunan littafin kenan. Ka gane? A ciki ya kawo yadda ƙungiyoyi suke azabtar da mutane da yadda suka ga dama. Mafi rinjaye gwamnati take ɗaure gindi a kakkafa wasu irin ƙungiyoyi saboda tana son ta wargaza mutane kuma ta yi amfani da ƙungiyoyi. Kuma a ƙungiyoyin ma a mafi rinjaye za ka samu gwamnati tana amfani ne daga ciyaman sai ma'aji sai sakatare. Sauran duka bi suke suna ihun banza.
Ba san ma me ke tafiya ba.
A musamman mai ake bayan an kuɗi aka kawo waɗannan uku su ne kawai uwar tafiyar. Yasa za ka ji wasu 'yan ƙungiyoyin su fito suna ƙorafin an yi kaza, an ce an ba mu kaza amma ba a yi kaza ba, an yi kaza.
An ba tallafi ba tallafi.
Duk yawanci haka ne gwamnati take amfani da irin waɗannan al'amura. Shi yasa a ciki ya kawo ya ce galibi demokuraɗiyya ita take kawowa wasu ƙungiyoyi da suke cutar da al'umma, kuma sai ta ba su dama su rinka abin da suka ga dama saboda wai tana neman ƙuri'a a gurin. Ba sani ko ka fahimta. Yanzu misali ya ba da misali shi yadda ya kawo a cikin littafin, misali ya ce yanzu misali ba ka da mota, sana'arka aikin gwari, kana sai da kayan gwari ne, sai da ka sai tirela guda ka cika da tumatir da albasa da su tattaruhu da wane ne, za ka kai Lagos misali, sai kawai a ce maka yan union sun yi yajin aiki.
Sai su hana motar tafiya, kuma ba su da kokobo wajen sayan mota. Za ka yi asara ko ba za ka yi ba?
Asara babba ma.
To kuma idan ka ce sai ka tafi, gwamnati za ta yi amfani da su don sun yi rijista. In sun kai ka ƙara, za ka sha wahala.
Ya ce kai ma ba memba ba ne ko kuma.
Kai ba memba ba ne, ka gane? Amma yanzu kai sun nakasa ka. To haka suke yanzu misali komin gashin ka, duk gashin da kake da shi idan ƙungiyar wanzamai za ta yi yajin kai ba za ma aski ba. Ko ba ka ba ne? Wai misali yake ta bayarwa da irin waɗannan abubuwa din. To haka yake da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da duk wasu ƙungiyoyi da ka sani, ya ce galibi an kafa su ne don a cutar da mutane. Saboda su suke yin komai, kuma kai da kuɗinka in suka ga dama za su hana ka. Yanzu kai sai ka sai motocin haya da kuɗinka da jarinka, amma 'yan union sun ga dama sai su hana ka ɗaukan fasinja. To kuma me kai? Ai ba laifin komai kai ba. So waɗannan ƙungiyoyin yawanci misali muke bayarwa da su. To haka yawanci duk haka lamarin su yake. Kuma waɗannan abubuwan kar ka manta har ƙungiyoyin addini suna shiga cikin wani lokaci. Duk irin waɗannan abubuwan za ka gansu cewa saboda haka sai ga cewa an zo ana kanna wa mutane tsada, ba wanda ya isa yi magana saboda 'yan ƙungiyar ne suka yi wannan abu. Zan iya kawo lemo tirela guda, za ka iya kawo lemo tirela guda, amma ciyaman ɗin mun ya ga dama zai iya cewa ba kowa zai sauke ba. Kuma dole mu tsaya akan haka. Kaga kenan in ɗaya ya sauke ana son a kanna mana tsada mu jama'ar gari da yawun ciyaman za a yi wannan. Kuma duk inda ka kai su a duniya za a ce ƙungiyar su ne haka.
Wataƙila shi kuma ciyaman ko na wheelbarrow bai da shi.
Ka gane? So saboda haka babban abin da Allah yake nema a gurin mutane shine imani. Ba abin da Allah yake so shine sai mutane su yadda da imani, su yadda in sun yi cuta za a sakanka musu, su yadda in sun yi alheri za a sakanka musu. To wannan sai ya hana kowa cutar kowa. To ita kuma gwamnati ba tarbiyyar imanin mutane take ba, ba ta tarbiyyar imanin mutane. Ko ka zama kafiri, ko ka zama mai addini, ko ka zama pagan, ita ba ruwanta.
Ba ruwan.
Ba ta damu ba da wannan. Hansali ma 'yan siyasa demokuraɗiyyar gaba ɗaya ai sun ce ba ruwansu ma da addinin. Su ba su da bambancin addini, ba su da bambancin kabila. Wa ya gaya maka inyamuri zai dawo bahaushe? Ko kuma ta ya za a ga gaya min barbare zai dawo inyamuri? Ko kuma bahulatani ne zai koma ibo?
Zai yi ba.
To dole a kasan akwai abin nan. Kuma ta ya za a ce maka wannan kirista ne zai dawo musulmi ko musulmi ne zai dawo kirista? Kafin dai dole akwai addinin nan. To dan me zaka zo ka ce ba ruwanka da shi? Kai in Allah ce ba ruwansa da kai, ina zaka je?
Halaka.
Kuma addinin nan shi yake gyara mutane, shi yake sa mutane su yi gaskiya, shi yake sa mutane su kiyaye haƙƙin ƴan adam, shi yake sa mutane su san mutuncin kowa da kowa. Shi addinin nan shi yake sa tausayi, shi yake sa rangwame, shi yake sa abuwa. Ka ce ba ruwanka da shi, kowa ya je abin da ya ga dama saboda ya kafa ƙungiyarsa, ka masa rijista, kana karɓan haraji.
Shi kenan.
Shikenan. Saboda haka in masu waɗannan su za su azabtar da mu, sai su azabtar da mu. Shi yasa ai ɗazun na ce innama baghayukum ala anfusikum. Idan ƙungiyar misali yan shinkafa sun yi tsada, to za su shiga da za su haɗu da yan ƙungiyar lemo. Idan yan lemo suka yi tsada, sun ko za su haɗu da yan ƙungiyar masu man gyaɗa.
Ya
Masu man gyaɗa idan sun yi tsada, za su gamu da ƙungiyar masu fulawa.
ya.
Masu fulawa in sun yi tsada, za su gamu da ƙungiyar masu suga. Haka za mu ta tafiya mu ta azabtar da kanmu. Mu je, na rantse da Allah, da hakan za mu mutu, da haka za mu koma wajen Allah, da hakan kuma Allah zai hukunta mu. Don duk wanda ya cuci wani, wallahi ba wani wanda ai na ai hudubar da ne ta ranar Juma'a, na ce gwamna ba zai je gaban Allah da protocol ba, wallahi bai isa ba. Tsirara zai tashi, wallahi tsirara zai tashi. Wannan likafanin ma Allah janye shi zai, kuma zai mayar masa da farasunansa zako zako, zai mayar masa da gashin kansa biyu biyu, zai mayar masa da lobar da aka yi masa kaciya. Haka Allah zai tada shi, haka zai tada shugaban kasa, haka zai tada duk wani alaramma mai alkur'ani, haka zai tada duk wani malami, haka zai tada duk wani ciyaman na 'yan kasuwa, haka zai tada kowaye da wani talaka. Kuma shi Allah da ya tashi ma maganin abun, duk iskancin da za ka yi a duniya sai ya kashe ka. Duk saƙonka ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka ya kashe Ƙaruna, ya kashe Fir'auna, ya kashe duk waɗanda ka sani. In kuma tsabar bin Allah kake da shi, to ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai rage wallahi.
Kan kat kenan.
Saboda haka abin da ya kamata a yi mana tarbiyya shine a yi tarbiyyar imanin mu. Amma waɗannan ƙungiyoyi da duk kake kallon su duka, A cikin wancan littafin ya ce wacce demokuraɗiyyar, yana tambaya wacce ce kuke yi ta irin wannan, saboda Fir'auna ma da ya zo irin ta yi. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an. Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, sai yayi siyasa ta ɗaya mayar da mutane, ya raba su ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Yastatifu ta'ifa, in ya ga dama sai ya raunana wannan ƙungiyar, in ya ga dama ya zalunci wannan ƙungiyar, in ya ga dama ya hana wannan ƙungiyar aiki, in ya ga dama ya hana waɗancan ƴan fatin aiki. Haka Fir'auna yayi. Ka je ka duba suratul Qasas, yadda malamai suka yi bayanin yadda siyasar Fir'auna take, kusan irin ta aka ɗauko ake wa mutane yanzu. Ƙungiyar ku in ba ta shiri da gwamnati ta shiga uku.
Soke ta ma za
Shi yasa zaka ga dole kawai ko ba komai sai ciyaman ɗinku ya zo rediyo yayi yabo. Kamar annabi in zaka yi in ka kira sunansa sai ka masa salati. To haka shi ma duk masu iyayen ƙungiyoyin in ka kira su sai ka masa salati irin nasu.
na ƙarfi.
Na dole ne. Dole ka zo kai ta kirari, a kaza da kaza, a waye kaza da kaza, a shi ne kaza, shi ne kaza. Duk wasu abubuwa sai ka masa kirari, kamar da yadda in ka ce Muhammadur Rasulullah, yanzu wanda yake can gefe sai ya ce sallallahu alaihi wa sallama. Su haka rabin ake saboda ƙungiyar ku ta samu shiga, dan kada a yi banda ku. Su kuma gwamnatocin suna amfani da ƙungiyoyin a tara waɗannan a ce to an ba ku tallafin kaza, an muku kaza, saboda haka ku ne masu jama'a ku yi kaza. To saboda haka sai a zo a yi ta gana wa mutane azaba. Yastatifu ta'ifatun wa ja'ala wato ahla shi'an yastatifu ta'ifa. Haka Fir'aun ne yayi. Ka nemi littafin wacce demokradiyyar sunansa kenan, ni ba ni na rubuta shi ba, amma na karanta shi daga farko har ƙarshe. Ko da aka ya ba da misalai, ki dama duk ana raba kan mutane ne don a ji daɗin wargaza su, kuma don a ji daɗin azabtar da su. Yanzu idan kuna da wata ƙungiya, ba kai ba ne ciyaman, ba kai ba ne sakatare, ba kai ba ne ma'aji, ina ruwan gwamnati da kai? Wanda ta damu da shi daga ciyaman, sakatare, ma'aji, su uku nan su ne.
Na ukun dai.
Su za su je wajen gwamnati su dawo, za su ce muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kai kuma in kace baka yadda ba, to za su soke rijistar ka. Ba haka ake tafiya ba?
Sai za a hukunta ka ko za
Sai za a hukunta ka, za a yi suspension naka, za a yi wani yawa.
a yi rashin ɗa'a.
To amma abin da musulunci yake nema shine yana son yayi tarbiyyar imanin mutane. Shi addini shi yake hana cuta, shi yake hana zalunci, shi yake hana babakere, shi yake sa a ji tausayin mutane, shi yake gyara alaƙar ɗan adam da ɗan adam, shi ya saka shari'unsa na tausayi. To don an ajiye su. Saboda muna kira da ciyamomin ƙungiyoyi da na 'yan kasuwa da waɗanda ba 'yan kasuwa ba. Lalle ne kowa ya sani Allah zai tambaye shi. Lalle ne kuma kowa ya sani wanda ya shuka ma wannan al'ummar wahala, Allah zai shuka masa wahala. Wanda ya tsananta ma wannan al'ummar, Allah zai tsananta masa. Gwamna kake, shugaban ƙasa kake, ba ka fara na rantse da Allah duk wanda ya matsa mutane sai Allah ya matsa masa. Wallahi tallahi duk wanda ya matsa ma mutane sai Allah ya matsa masa. Ba ka fara akan wannan. Kuma ita ce gaskiyar. Duk ka yi amfani da ƙarfin power mulkinka, ka takura mutane, ka tsananta musu wahala, ka kuntata musu, ka jira. Wallahi lokaci yana zuwa. Ko kana kan mulki ko sai ka sauka ko kuma sai bayan mutuwarka. Duk Allah sai ya maka ɗaya daga cikin waɗannan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tausayin al'umma. Wannan shine abin da ya kamata.
Allah saka da alkhairi kuma da wannan jawabi za mu dakata a cikin shirin da fatan na tabbatar kamar yadda aka sani wannan zaure zaure ne wanda ke tattaunawa akan abin da ya dami mutane. Wannan ne ma ya sa muka kwashe kusan tsawon lokacin baki ɗaya ana tattaunawa akan abin da ya damu mutane a yanayin da muke ciki a yanzu. Wannan na tabbatar ya gamsar da dukkan wanda ke kallo da sauraron mu a wannan lokaci, ta yadda ma wataƙila bai samu yin tambayan ba bai damu ba, saboda ya ji abin da ya kamata a faɗi kuma an faɗi. Abin da ya rage shine a addu'a kuma a roƙi hukumomi da waɗanda suke da ruwa da tsaki su yi ayyuka domin Allah, domin mu samu sauƙin abin da muke a cikinsa a wannan lokaci. A karamar Allah muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci naka.
To ni ma na gode.
A madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku, sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake fatan za mu tare da ku a sabon shirin mu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
كرم المرء إلا التقى وأخلاق بالفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد